Wato abubuwan da za ka iya tunawan suna da yawa, sun haɗa da shiga tsaka mai wuyar da mutum ya yi tun daga sadda aka tsare ni a yankin Ogoni.
Zamani da nagarta mai hani a rinka bulayi, BBC nagarta ce ado abar ayayi.
Sunana Manir Dan Ali. Na yi aiki da sashen Hausa na BBC tun daga shekara ta 1993 har zuwa shekara ta 2007. A tsakanin wa'annan shekaru na fara da aikin mai aikawa da rahotanni ga sashin daga babban birnin kasuwancin Najeriya na Lagos. Da kuma daga baya har ta kai ga an gayyace ni na je na yi aiki a London na daga shekara 1997 zuwa shekara ta 2000. Bayan da na dawo na koma da zama Lagos na wani takaitaccen lokaci kafin a nemi in dawo Abuja domin buɗe ofishin BBC. Kafin lokacin babu wani ofishi na BBC a Abuja. So na zo na yi wannan, na kuma ci gaba da zama har zuwa shekara ta 2007. Kafin wannan lokaci na riƙa yi ma da sashen Hausa na BBC da sashen wato Afirka da ke yaɗa labaru a harshen Turanci, wato Focus on Africa da kuma Network Africa, duk na ci gaba da yi musu aiki a lokaci-lokaci ma har wato shi newsroom, babban ɗakin tattara labarai na BBC. To a shekara ta 2007 watan Oktoba a lokacin ne na bar aikin BBC na dawo aiki a kamfanin buga jaridu Daily Trust da Aminiya. Kuma na yi aiki a matsayin babban edita, wato editor in chief, kuma daraktan gudanarwa na kamfanin. Kana daga baya aka zo aka naɗa ni na zama shugaban kamfanin tare da kasancewa kuma babban edita, wanda shi kuma na yi kamar shekaru 4 ina wannan aiki, wanda a watan Yuni na shekara ta 2020 na yi ritaya daga wannan aiki. To a yanzu haka ina a matsayin darakta a wannan kamfani na Media Trust wanda ke buga jaridun Daily Trust da Aminiya tare kuma da mallakar sabuwar tashar talabijin ta Trust TV. Wato abubuwan da za ka iya tunawan suna da yawa, sun haɗa da shiga tsaka mai wuyar da mutum ya yi tun daga sadda aka tsare ni a yankin Ogoni, aka sojoji suka kama mu kusa a lokacin nan an kafa dokar hana shiga wannan yanki, ni kuma wani aiki daban ya kai ni na je na shiga. So da na shiga kuma ya kai ga aka cafke ni tare da wanda yake ɗan rakiya ta, aka kai mu barikin soja na Bori Cantonment da ke Port Harcourt, inda aka haɗa mu da aƙalla takwas daga cikin mutane tara 'yan Ogoni nan da aka rataye, tare da wasu ma masu aikata manyan laifuka. Aka haɗa mu duk a ɗaki ɗaya muna tsare, wurin da yake ba ka iya zama, kowa dole tsaye yake daga shi kuma sai ɗan kamfan shi, ba riga ba komi, akwai tsangwama da dai sauransu. Amma dai Allah ya sanya mutum ya fito wannan lami lafiya ba tare da an yi mutum wani mummunan lahani ba. Kana kuma ina iya tuna wasu wato lokutan da aka riƙa rikicin 'yan OPC zalla Yarabawa da suka riƙa auka ma musamman 'yan arewacin Najeriya sakamakon na farko wato zaɓen nan da aka soke na 1993, lokacin da Lagos da mafi yawan yankin kudu maso yammacin Najeriya suka ruɗe, ni kuma lokacin a nan nike, daga can ne nake ba da labaru.
Kuma a tuna lokacin nan lokaci ne wanda babu ma wayar tarho, don haka wato sai wane da wane, banda ta ofis babu wata. To wata sa'a za ka ga cewa sai dai daga irin business centers, wuraren da ke yin kasuwanci da wayar tarho ɗin nan, can ne za ka je sai ka ba mutane haƙuri ku ɗan yi shiru dan in aika da rahoto na.